Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu ma bidiyo na na biyu zan yi magana ne game da al'amarin jihar Tawa. Al'umman jihar Tawa, ku sani cewa dukan abin da za ku yi, 'yan Nijar suna kallon ku. Kun sani 'yan Nijar suna kallon ku. Kuma kada ku bari a yi muku wata fassara ta daban. Ku yi ƙoƙari ku kula da yadda za ku tafiyar da al'amuran da kuke tafiyar da su a yanzu, game da irin yadda matasa suke fitowa da mashina suna zanga-zanga akan ana yi musu, polisai na musu kaza, ana yi musu kaza, ana yi musu kaza. Kuna magana akan maci da abubuwan da ake ciki duk gudan faɗin Nijar, kowa yana cikin maci. Yau in gaya maka, ba ma Nijar ba, a nan ƙasar da muke zaune, a baya nawa ne shikarar shinkafa, nawa ne ɗan 25 na shinkafa yake a nan Libya? To akwai inda sai da ya kai 130, abinda mun kai zaman sayan shi ɗan lokacin baya jine 60, jine 65, 70, sai da ya kai 130. Ku iya ganewa shi macin nan ba wani ne ya kawo shi ba, abu ne na Allah. Mu ɗin musulmai ne, kuma mu san mu yarda da dogaro ga Ubangijin da yake azurtawa. Shi yake azurta tsuntsu ya kwana baya da komai, swahiya ta waye ya dawo cikin dare a ƙoshe. To mu dogara ga Allah. Na farko ni kira da zan muku kenan. Matsala ta jayayya tsakaninku da gwamnanku ba dole. Mulki da ake wannan na al'umma ne, kuma ana tafiya ce domin raya al'umma, domin gina al'umma. Tabbas kuna da ƙorafi a kansa saboda kuna ganin kowane gwamnoni suna jajircewa, suna gudanar da al'amuransu a cikin jihohinsu iya gwargwado, ana ganin su ko ina suna wataya, suna motsawa domin zuwa ga al'ummarsu. An zo an samu matsala ta haɗari, al'umma sun rasu kusan mutum 50 da wani abu, kuma mutane suna ƙorafin gwamna bai zo ba, kuma wakilin gwamna bai zo ba. Wannan abun bai cancanta a ce akwai wani wakili na jiha ba a cikin shugabanni na tafi CNSP da za a ce irin wannan abun ya faru, ko da haɗari ne na mutum biyu ko mutum ɗaya, ya kamata a ga gwamna a wannan wuri. Amma tun da bai zo ba, kai ni na yi imani idan da a ce wani gwamna ne na Maraɗi ko gwamnan Difa ko gwamnan Zandar ne, ina tabbatar muku wannan abun ya faru. Wannan abun ya faru, yalla gadon asibiti ɗaya na za a ce shi yana kwance a gadon asibiti jina jina ba zai iya tashi ba, kila nake zaton cewa ba za a gane shi a wannan wurin ba. Kenan CNSP, wannan al'amari naku ne, al'umma dai ne ake mulka. Wannan jayayyar da suke yi akan wannan bawan Allah CNSP ba dole ba ne. A gayyara shi a kawo wani ba dole na ba, a cire shi tunda sojojin nan suna da yawa, ma'ilmantan nan suna da yawa. A kawo wani wanda zai iya tafiya da al'umma domin a samu natsuwa, a samu zaman lahiya. Domin mu ko ina faɗin Nijar muna fatan zaman lahiya, muna fatan mutane su yarda da tafiyan CNSP tafiya ce ta al'umma. Domin wannan mutanen ba ma son 'yan siyasa su shigo cikin al'amarin nan domin su lalata wannan tafiya ta jihar Tawa. Domin mun san suna da miyagun 'yan siyasa, suna da matasan 'yan siyasa waɗanda sun ci sun yi bauta a cikin siyasa, yanzu lamari ya lalace musu, ba sa samu. Kullum kulle-kulle da munafunci da komi. Kuma kun san manyan algunguman da muke da su a Nijar ɗan ina ne? Shina nan ɗan jihar Tawa ne, kowa ya sani. Kwanan nan ya fita yana kalubalantar gwamnati. Yana da kyau ku kiyaye, ku ɗauki mataki, ku kai mutum wanda ya san mu'amala da mutane, wanda yake da ilimin da zai tafiyar da jihar nan a cikin kwanciyar hankali. Ko ina inda ake da matsala a kai shi, shi je ya gyara matsalolin, ya saita su a zamana lafiya. Mu kiran mu kenan ga gwamnati. Domin dukkan wanda yake ƙoƙarin shiga cikin gonan malamai a cikin wannan tafiya ta CNSP, to ina da yaƙinin cewa yana ƙoƙarin janyo ma CNSP matsala. Ko ba mu sani ba, shi gwamnan yana da alaƙa da waɗancan tsohin 'yan siyasa na baya, dan shi wannan jihar yake ƙoƙarin ya yi amfani da ita ya kawo matsaloli a cikin jihar waɗanda za su iya janyo matsala ga tafiyar CNSP, ba mu sani ba. Ya kamata a yi ƙoƙari tun da wuri a yi matumka hanci, a taka wannan al'amari birki. Mu muna da labari a shekarun da ruwa suka ci garin Tsaidawa, mutane ba su mutu ba kamar haka. An dai yi asaran dabbobi, ana ce ma garin Tsaidawa a nan gabas ga garin Madawa. Amma Bare Mai Nasara, kowa ya ga yadda Bare ya zo cikin cabali, ya tsallaka ruwa, ya je gano al'ummansa halin da suke ciki. Bayan hakan kuma me ya faru? Ma ya zo ya gina garin. Yau ana kiran garin garin Bare. Shekara nawa da Bare ya mutu, har yau ba a canza ma garin suna ba, kuma ba a fasa kiran shi da garin Bare ba. Kenan jama'a, shi shugaba ana buƙatar shi duk inda wata matsala ta taso ga al'ummarsa, to a gan shi kan gaba gan gaba yana wucewa a ciki, musamman ma a ce kai soja ne ba ɗan siyasa ba. Haka ya cancanta a ga soji, kuma haka ake son a ga soji.
Allah shi muna jagora, Allah shi ba mu shugabanni na gari masu ƙaunar mu, masu son mu da rahama.